Abu na biyu shine kwaɗayi. Kwaɗayi shi yake afka matan aure su yi zina. Kwaɗayi shi yake afka matan aure su yi lalata, su yi abin da ba shi ne ba. Muna ganewa? Kwaɗayi shi yake kai ki duk inda kike ga dama. Yanzu ba kwaɗayi ba ne a Malam Daurawa, Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya. Yan na ga wani bidiyo haka, mata ce da mijinta ta fita yawo. Mata ce take cuwa-cuwa da aurenta, ya zama common a yanzu. Ba a ƙauye ba, ba a birni ba, ba a ruga ba, ba a titi ba, matan aure yanzu zina. Ke da Allah ya baki, a ranar da al'auran ki zai zo gaban Allah yana magana, yana jera mutanen da aka yi zina da ke a gaban mutane, mala'iku da aljanu. Yayi shaida, yana shaida, al'auran ki na magana. Ranar tashin hankali na zuwa, hannun da kika yi sata yayi shaida yana zuwa. Mata ta je da aurenki, da rufin asirinki, da rufin asirinki, ke ba karuwa ba, da rufin asirinki, da mutuncinki, da mijinki, ki je ki keta alfarmar al'auranki, ki keta alfarmar al'auranki ba wani gato. Wannan mata ta kama hanya ta tafi kenan, tana zuwa ta je yau nan, gobe ta je nan. Shikenan sai mijin ya fara zargin fa akwai matsala. Ya gaya wa mamanta, halin mu mata, mu mun yarda da 'ya'yanmu. Ni ai Juwairiya ko ƙarya aka yi akan yaron kaza kaza na ido, saboda gobe ya san cewa idan yayi da gaske zai shiga uku. Amma ke kina bibiye yaron ke je sata, ki karɓa ki ɓoye, yar ki ta yi zina, ki je ki zubar da ciki, ki waye, ba haka muke yi ba. Mu bata society, mu zo mu tuba su kasa lura da mu. Muna ga cewa wannan yarinya da muke, wannan mata da ake magana, sai maman ta fara masifa, ‘'yata za ka kira da mazinaciya, in haka ne gwara ka sake ta, in haka ne gwara kai kaza, gwara kai kaza. Tana ta masifa, tana ta doka masifa. Sai ce me na saki? Ƙarshe dai aka je wurin yan hizba. An ƙare a wurin yan hizba, an je wurin yan hizba. Me ya faru? Sai kawai sai su aka nemo yan cyber security, suka ce a ba su wata ɗaya. Shi mijinta ya santa da lamba, da waya ɗaya da lamba ɗaya. Ashe tana da lamba uku extra, wayarta guda uku ne, banda wanda mijinta ya sani da layi ɗaya, tana da wani waya daban da layi biyu, tana da wani kuma da layi ɗaya. Abin tsoron shi ne, ku ji duniyar da muke ciki. Aka bice mijin za ta je umra, aka yi maganar umra. Inda kawai ta shiga jirgi daga Kano zuwa Abuja ne kawai ta shiga jirgi. Daga Kano kawai zuwa Abuja ta shiga jirgi. Ta shiga jirgi daga Kano zuwa Abuja shikenan. Amma abin tsoron shine passport da kika san muna zuwa maka da shi, da stamp ɗin custom, da stamp ɗin NDLEA, da stamp ɗin immigration, da stamp ɗin duk abin da kuka sani na maka yana nan, duk an stamp ɗin mata komai, kina ganin ki ta je maka da gaske, amma tana ɗakin wani ƙato a Abuja. Da tsaraban maka da komai an siya mata, an hada mata, ta yi sati 2 a ɗakin ƙato a Abuja kuma ta dawo gidan mijinta. Ke kina ganin Allah zai barta? Ga tonan siriri, ana zaune tun a duniya kenan, mijinta na zaune, uwarta na zaune, su Daura suna zaune, ga kuma yan cyber security suna zaune. Gashi wannan wayan da kike zuwa ki je ki saurayi ya je ya ɗauke ki, ke yan mata, ki tube tsirara kina tura wa wani kato, be careful. Ke wannan abun, duk abin da kike, na rantse miki da Allah baya crushing a iska. Ki goge a waya na ko kai deleting. Ki goge shi a waya, kin goge kwamfan kwamfan fanko ne kuma yake fanfan banza, fanfan wofi yana iska, banda tashin kiyama ba, shine kawai zai crushing. Shine zai crushing, yana yawo a iska, kuma za a yi reviving. Ke da ke ɗaukar hoto ki buɗe ki jiki haka, haka ake ɗaukar kanki a haɗa da yan blue film, si ta yawo ana blue film. Eh, ki fara da kyau. Ba kina ɗaukar hoto ki gaye ki sake nono yi, ki sake baya ga kina ta gaye ba. Wannan hoton ake ɗauka kanki za su ɗauka, sai su sa jikin ƴan iska tsirara, ga kanki da yana yawo a duniya, ana kai gari gari ana ta da kanki na yawo, ke kika jawo kanki. Yau ba gashi reni da rashin mutuncin ba, da sanin ya rashin sanin ya kamata ba, ga mu nan ba. Ƴaƴanmu suna TikTok, mutane ƙabilu suna can suna TikTok, suna samun kuɗi, su sa abin da zai amfana da su. Wayannan masu social media ba waya ba ne nan? Waya ne ko ba waya ba ne? Waya ne, ba yan social media ba ne? Me suke yi da wayan? Ba da awa suke da shi ba? Ba da awa suke da shi ba? Ke kin zauna naki bata kuɗin a iskanci ne da renin wayo. A iskanci ki zauna kamar wata tsohuwar maiya, ke ba azkar kika yi ba, ba karatun Qur'ani kika yi da shi ba, da daddare kina ɗaki a bargo, wani wawa yana ta bata miki lokaci. Wai ki ɗauka tsare ciki, ya je ya ɗauki tsarecin ƴan sama ya nuna shi ya isa. Ba yana da uwa ba, ba yana da ƙanne ba, ba yana da ƴaƴa ba, ya nuna mana ke ce wawiya mai cin amanar iyayenki. Ke za ki ci amanar iyayenki saboda zuciyarki ya gurɓata? Ke baki ci kunyan Allah ba? Baki ci kunyan Allah ba? Kina zaune a gefe ki tuba tsirara, ki tuba tsirara, ki je ki abin da ba shi ne ba, ki tura ma wani. Kin san hannun su waye wannan tsarecin zai bi? Kin sani?
Baki san halin su waye tsere ki zai bi ba, kuma ki ɗauka ki bi. Mata nawa ne yanzu suke kashe mazajen su? Mata nawa ne? Saboda zuciyarmu ya riga ya zama abin da ya zama. Yaranmu yanzu akan ₦200 a je a yi lalata da su. 200 akan suya, suya dai a je a yi lalata da su. Ki ga yarinya wata hajaran majaran tana bin wani ɗan sara suka, yana nan bai tanadi komai wa kansa ba. Kina bin sa, ke ne wannan lungu, ya je ya lalata ki, ya baki ƙwaya, kina shan ƙwaya. Mace uwar al'umma, ki sha ƙwaya. Inda yau a ce zuciyarki ki riƙe Allah, ki riƙe talaucin ki, babu kwaɗayi a cikin, kamar da malamai suka raba, babu kwaɗayi. Kwaɗayi shine yasa Annabi Adam, me yasa yi kwaɗayi? Saboda Annabi Adam lokacin Allah subhanahu wataala nuna masa wani bajiya a gidan aljanna, ya ce kar ya ci. Haka ne, ya ce kar ya ci wannan bishiyar. Sai shedan ya kwaɗaita masa cewa ai in ya ci wannan ganyen bishiyar, ya ba so ya zama mala'ika ne, in ya ci zai zama mala'ika. Ya kwaɗaitu ya ci, ya saba Ubangiji. Na uku su ne ‘'ya'yan Annabi Adam, wanda su ne hasada, Habila da Habila. Ɗaya ya yi baiko, Allah ya karɓa ɗaya, bai karɓa na ɗaya ba. Ɗayan ya je yana so ya kashe shi, amma bai san yadda ake kisa ba. Bai san yadda ake kisa ba. Sai shedan ya sake zuwa ya ɗauko tsuntsu da dutse, dan da ƙashi, dan da ƙashi, nuna mishi yadda.